Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan shi ne bidiyon mu na uku. A bidiyon mu na jiya muka ga yanda za mu saka datan mu, muka ɗan yi analysis, muka yi amfani da frequency na duka wa'innan abubuwan da muka yi selecting nasu, sai muka ce OK, sai ya ba mu wannan. So ya ba mu asalin datas ɗin da muka sa shida shida ne, ya ba mu maza nawa ne, mata nawa ne, percentage nasu, da kuma frequency na age, shekaru, ko wanda ya yi appearing sau ɗaya ga shi nan, wanda ya yi appearing sau biyu shi ne 1.6, shi ma ga shi nan. To ga percentage ɗinsu out of the total. To shi ma haka ya zo ya ba mu na gender, ya zo ya ba mu na the other wannan da muka yi. To yau insha Allah za mu ɗan ci gaba da shi wannan. So wani abu da za ka sani shi ne idan har ka misali ka yi running analysis sai ya baka output wannan page ɗin, so in kana so ka ƙara wani analysis ba dole sai ka koma kan wannan page naka da ka entering datas ɗin ba. Daga shi ma wannan output page ɗin za ka iya kai duk abin da kake so. Still shi ma dai za ka zo analyze ɗin ne, mu tafi misali frequency da muka sa. So yanzu a nan wajen akwai abin da muke so mu cire shi a cikin frequency. Misali za ka iya clicking nashi sai ka cire shi. So yanzu shi ya fita a cikin abubuwan da kake so ka ga a frequency su. In ma ba ka son komai a nan, kana so ka yi resetting ne, za ka danna reset. So ka ga komai ya tafi. So mu ƙaddara misali mu ce muna son frequency na age ɗin da kuma na weight da shi wannan height ɗin, ko kuma dai mu bar su haka. To a nan wajen za ka iya ƙara abubuwan da kake so. Misali za ka iya sa descriptive statistic ɗinka a cikin ya fito a cikin output page ɗin. Ka gani, misali za ka iya nemo mean nashi, za ka iya nemo median, za ka iya nemo mode na wa'ancan variables ɗin da muka yi wannan. So haka zalika za ka iya yin kamar su standard deviation da variance wanda za mu gan su a next video, da su quartile dai da sauransu. Yanzu dai bari mu ɗauki shi wannan mean, median da mode ɗin. Yanzu idan ka saka continue sai ka saka OK. So yanzu ka ga zai baka shi. So da farko ka ga ya baka basic statistic ga shi age ga kuma weight. So yanzu misali ka ga yanzu wannan mean ɗin ya baka shi na age, ga mean age ɗin, ga median ɗin shi, ga kuma mode. Haka zalika shi ma wannan weight ɗin ga nan wannan nashi, ga mean nashi, ga median, ga mode. To amma abin da ya kamata ka sani shi ne misali yaushe za ka yi amfani da wannan mean ɗin, yaushe za ka yi amfani da median, yaushe ne kuma ya fi dacewa ka yi amfani da mode. Is very very important. Domin kana so ka ɗauko misali central tendency ne kake so ka yi na wannan datan. To idan type of datan ya normally shi yake determining wanne ne zai fi zama best ka yi amfani da shi. Misali yanzu kamar wannan datan namu ai gaba ɗayan shi a scale data ne wanda ya ƙunshi interval da kuma ratio. To a irin wannan situation ɗin za mu yi amfani da mean domin mu yi reporting na average. To amma yanzu misali da a ce shi wannan datan namu is a nominal data, misali mun yi assigning ɗin a number to each of our data kamar male and female. To a nan wajen ba za mu yi amfani da mean, is not a better measure of wannan central tendency ɗin. So a irin wannan situation ɗin zai fi amfani mu yi amfani da mode wanda ya fi wanzuwa a cikin set of datan namu kenan. To misali idan kuma datan naka ordinal data ne, misali da kai ranking nasu kuma ranking darajan ya ɗan bambanta, inda muka ba da misali kamar a ce maybe kana tambayan maybe karatun mutane, akwai mai maybe PhD a English, sorry, a PhD degree da dai sauransu, to ka ga darajansu daban ne. So a irin wannan yanayin in za ka yi reporting yana kyau ka yi amfani da median. So na shi irin wannan datan, so is the better wannan da za ka yi reporting na wannan naka kenan, na average ɗin naka da shi. So shi ne with regard to this. So yanzu a nan ka ga ya riga ya ba mu wannan output ɗin, ya ƙaƙƙara mana abin da muke so. So a wannan output ɗin ka ga dama za ka iya ka saka graphs, the same thing za ka koma wajen wannan frequency ɗin, Sai ka ƙara zuwa chart. So nan za ka yi selecting ɗin type of chart ɗin da kake so. To yanzu misali idan misali continuous data ne, mun sani za mu yi amfani da histogram. So misali idan categorical data ne, ya fi kyau mu yi amfani da kaman bar chart. So amma yanzu wannan data ɗin namu ba wani linkage a tsakanin group, ba mu raba su into group ko wani abu haka ba. So bari mu ɗauki simple bar chart, sai mu saka shi a continue, sai mu saka shi OK. To yanzu ka ga zai kawo mana a output ɗin, ka ga ya kawo mana a bar graph na weight ɗin, haka kuma zai kawo mana bar graph shi ma na age. So wannan shi ne yanda ake including. So misali in kana so ka saka pie chart ne, the same thing, za ka je kan wannan frequency ɗin, sai ka zo kan chart ɗin, so sai mu yi choosing a pie chart, sai mu yi continue, sai ka yi clicking a OK. Yanzu idan ka je ka har can ƙasa, to za ka ga ya sako maka a pie chart ɗin. So wannan shi ne yanda za ka ɗan yi simple wannan kenan a descriptive statistic, mean, mode da ɗan ƙaramin graph dai ka saka analysis. Insha Allah a bidiyon gaba za mu ci gaba mu ga waɗansu irin operations ɗin da za ka yi a kan wannan data. Assalamu alaikum warahmatullah.